بهذا البلد
Muna rantsuwa gare ka da wannan, wato bi hada, da wannan gari.
الذي شرفته.
Wannan da ka ɗaukaka shi.
بمكانك فيه حيا.
Da zamanka, wato kana raye.
وببركتك ميتا.
Kuma albarka bayan ƙaura.
يعني المدينة. والأول أصح.
Amma zance farko shi ne fi inganci.
لأن السورة مكية.
Wanda yake wannan sura makkiya ce.
وما بعده يسيئه.
Wanda ke bayan sa kuwa yana inganta shi.
قوله تعالى.
Faɗin Allah ta'ala da ya ce.
حل بهذا البلد.
Wa anta hillun bi hadha albaladi. Da katarnin wannan.
وناوه. قول ابن عطاء.
Shi ne faɗin na malam dan Adawu.
في تفسير قوله تعالى وهذا البلد الأمين.
A cikin fassarar faɗin Allah ta'ala. Wa hadha albaladi lamin.
قال أمنها الله تعالى بمقامه فيها.
Ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya amintar da ita. Da zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin.
وكونه بها.
Da kasancewarsa biya a cikin ta.
وإن كونه أمان حيث كان.
Domin kasancewar, wato kasancewarsa amana ne a duk inda yake.
ثم قال تعالى ووالد وما ولد.
Sannan Allah ta'ala ya faɗa. Wa walidin wa ma walad.
من قال أراد آدم
Wanda ya ce abin da ake nufi annabi Adamu.
نعم وهو عام.
Wa huwa amu, wannan mai gamewa ne.
ومن قال هو إبراهيم.
Wanda kuma ya ce a annabi Ibrahim ake nufi.
وما ولد.
Wa ma walada, to wa ma walada ɗin nan.
فهي إن شاء الله تعالى إشارة إلى محمد صلى الله عليه وسلم.
To za ta zama to idan Allah ta'ala ya so ishara ce zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake nufi.
فتتضمن السورة القسم به صلى الله عليه وسلم في موضعين.
To sai wannan sura ta zama ta tattaro wani rantsuwa da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin bigire guda biyu.
وقال تعالى ألف لام ميم.
Allah ta'ala ya faɗa. Alif lam mim.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Zalika kitabu la raiba fi.
قال ابن عباس هذه الحروف أقسام أقسم الله تعالى بها
Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Wayannan haruffa rantsuwa ne wannan da Allah madaukakin sarki ya rantsa da ita. An karɓo da gare shi da wani wannan safiya cikinta.
وعنه وعن غيره فيها غير ذلك.
An rawaito wani wannan.
وقال سهل بن عبد الله التستري الألف هو الله تعالى واللام جبريل والميم محمد صلى الله عليه وسلم.
Salu dan Abdullahi Tustariyu ya faɗa. Ya ce al'alifu shine Allah ta'ala. Lamun nan mala'ika Jibril ake nufi. Mimun nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake nufi.
وحكى هذا القول السمرقندي
Imam Samarkandi ya kaito wannan magana, amma bai jingina shi zuwa ga Sa'ad dan Abdullahi Tustari ba.
ولم ينتسبه إلى سهل وجعل معناه الله
Sai ya sanya ma'ana ta sa Ubangiji madaukakin sarki shine ya saukar da mala'ika Jibrilu ga annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan alqur'ani wanda babu kokonto cikin sa.
أنزل جبريل على محمد بهذا القرآن لا ريب فيه. وعلى الوجه الأول يحتمل القسم
Amma a bisa fuska ta farko to zai ɗauki wannan rantsuwa cewa shi wannan littafi haƙƙun gaskiya ne wanda babu kokonto cikinsa.
أن هذا الكتاب حق لا ريب فيه. ثم فيه من فضيلة قرن اسمه باسمه نحو ما تقدم.
Sannan a cikinsa daga cikin falalar nan nake wato gwama sunansa da sunansa katarnin irin abin da ya gabata.
وقال ابن عطاء
Malam Ibn Adawun ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala.
في قوله تعالى قاف والقرآن المجيد.
Qaf wal Qur'an al Majid.
أقسم بقوة قلب حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم
Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da ƙarfin zuciya masoyansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta yadda annabi ya iya ɗaukan wannan zance da kuma mushahada, wato ganin fai da fai.
حيث حمل الخطاب والمشاهدة ولم يؤثر ذلك فيه لعلو حاله.
Wannan bai zama ya yi tasiri gare shi ba saboda ɗaukar hali na sa.
وقيل هو اسم
Wasu malaman suka ce a wato huwa ismun, wannan wato suna ne na alƙur'ani.
للقرآن، وقيل هو اسم لله، وقيل جبل محيط بالأرض، وقيل غير هذا.
Wasu malaman suka ce a suna ne lillahi ga Allah ta'ala. Wasu malaman suka ce wato wani dutse ne wanda ya kewaye da ban ƙasa. Wasu suka ce wani wannan. Alhamdulillah, yau gashi mun fara karatun Ashfa, wanda kamar yadda muka sani shi littafin Ashfa littafi ne mai girma. Wasu daga cikin malamai suna cewa bayan Alkur'ani ba littafi mafi girma irin littafin Ashfa. Daga cikin wayannan malamai akwai Taqiyuddin Subki, yana faɗa cewar littafin Ashfa saboda matsayinsa da girmansa, to bayan Alkur'ani ba littafi sama da shi. Kuma an ga albarkarsa guri-guri ba iyaka. Har ma ana cewa wai idan mutum ba shi da lafiya a karanta masa Ashfa, wai ko ya rayu ko kuma, amma wannan duk labari ne. Ita Ashafa waraka ce. A suna cewa kullum yadda ishifa a walakin ma a tabil shifa illa iyadu. Eh, kowa yana da awar waraka, amma ba wanda ya zo da warakan nan banda alƙali Iyad. To shine littafin nasa na Ashfa, wanda hatta a wannan ƙasa tamu A shekaru da suka yawa wuce masu yawa, idan wani ibtila'i ya faru, to ma karanta Ashfa ake kirawowa su zo su karanta Ashfa. Sai ga Allah ya yaye wannan musifar saboda karanta Ashfa. To ba shakka a wannan lokaci da muke cikinsa da kuma a wannan ƙasa tamu da yanayin ɓangaren mu na wato arewa, kowa ya san irin halin da muke cikinsa na ibtila'o'i kala-kala. Yau a ce an kashe wani, gobe a ce an ɗauki wani, an je an nemi fansa, wani abu ne mafi abin tada hankali ƙwarai da gaske. To muna roƙon Allah albarkacin wannan littafi na Ashfa, albarkacin manzon Allah da aka yi shi a cikinsa, albarkacin wannan wata mai alfarma da ya fuskanto mu, Allah ka yaye mana wannan musiba. Mun sani cewa dukkan abin da ya faru gare mu laifin mu ne, amma sababu ne musulmi fa ma kasabat aydikum wa yafu an kathir. To Allah, mun kama kafa da Annabi Muhammadu, mun tuba zuwa gare ka. Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka ɗauke mana wannan ibtila'i. A ciki hatta a 'yan kwanakin nan akwai fashi da aka yi na jirgi na ƙasa, aka ɗauki mutane, to an rasa ɗaya ma daga cikin shugabannin kwamiti na wannan makaranta, akwai sarkinsa da an nemi shi an rasa. To sadaka muna roƙon Allah, Allah ya bayyana shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaka wannan rana ta yau da aka fara buɗe karatun Ashfa zuwa wannan adadin kwanaki da za a yi, to dukkan buƙatar da kowa yake da ita lallai ya sanya ta a cikin wannan karatu da ake yi. Muna roƙon Allah ya amsa albarkacin manzon Allah, albarkacin wanda aka yi ba. Allah kar ka dubi wato talaucinmu na zanabai da yawa da imana yawa. Allah mun tuba, Allah mun kama kafa da shugaban halitta annabi Muhammad. Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka ɗauke mana wannan ibtila'o'i albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabatan mu duk da muka rasa, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Mu ma kuma idan Allah ya karɓi mu, Allah ya sa mu huta albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda aka adanta a yanzu, bayan an hatta makarantu, akwai Qur'ani da za a raba wanda za a yi a saukata wato addu'a ga shi malam da Allah ya karɓe shi, tunda dama a cikin Rajab ne, to aka matso da abin zuwa wannan farkon karatu don ya zama to kada ya zama an yayi indirasi, ya zama to yana tafiya tare da karatun baki ɗaya. Dukkan su Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su mutu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya riko da hannu. وقال جعفر بن محمد في تفسير
Ja'far Sadiq dan Muhammad al-Baqir ya faɗa a cikin tafsir faɗin Allah ta'ala: wan najmi idha hawi.
والنجم إذا هوي إنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace hakika shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
وقال
Wa qala, Ubangiji ya faɗa, wato wa qala ya ce, abin da ake nufi da najmu shine zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
النجم قلب محمد صلى الله عليه وسلم هوى إن شرها من الأنوار.
Hawa ma'anarta in sharaha min al-alwani, ta buɗu daga cikin hasaki.
نعم نعم. وقال إن قطع عن غير الله.
Wa qala ya ce ma'ana hawa ɗin nan ta yi naka gabarin wani Allah.
أيوة. وقال ابن عطاء في قوله تعالى والفجر وليال عشر.
Ibn Adayin ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce wal fajr wa layalin ashar. Yace al fajr a nan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
الفجر محمد صلى الله عليه وسلم لأن منه تفجر الإيمان.
Domin da ya bubuga imani daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake bubugowa, alhamdulillah.